Wato akwai wani hadisi guda ɗaya duniya ban taɓa ganin hadisin da ya burge ni ba kamar shi. Da zan yarda da wani hadisi duniya, wannan shine farko. Kuma da Allah sa an yarda da wannan hadisin, ni da kaf hadisai ma na yarda da su. Kawai matsalar da aka samu, duk yadda hadisin nan ya burge ni sai suka ce ba ingantacce ba ne. Ka san abin da shi hadisin ya ce? Hadisin cewa yayi duk wani hadisi da kuka gani annabi ya ce ku auna shi da Qur'ani, in kuka ga yayi daidai da Qur'ani bai saba ma Qur'ani ba, to ku yi aiki da shi. In ko kuka ga ya saba ma Qur'ani, to kada ku yi aiki da shi. Sai suka ce wannan hadisin ƙarya ne.
A'a.
Ka san abin da yasa suka ƙaryata shi? Yo ai suna da buƙatu iri-iri da suke so su kawo ta wurin hadisi, kuma Qur'ani ba zai goyi bayan wannan buƙatun ba.
Gaskiya ne.
Na farko suna da ajanda ta ta'addanci, Qur'ani ba zai goyi baya ba.
Bai goya.
Suna so su yi annabi batanci, ba zai yiwu ba in an bi wannan ka'ide. Shi abin da hadisi ya ce, ga nan zan karanta, cewa ya duk wani hadisi to a auna shi da Qur'ani, in yayi daidai da Qur'ani aka ce annabi ya ce to daga wurina ne. In ko kuka ga ya saba ma magana Allah, ya ce to ba daga wurina ba ne. Sai suka ce wannan hadisin ƙarya ne. To a duniya ni da Allah sa kun yarda da wannan hadisi, da na yarda da hadisai, sai ya zama Qur'ani shine ma'auni.
Ƙwarai ku.
Ina fata an gane.
Haka yake.
Ga yana cikin Aljami'u Sahih Musnad al-Imam Rabi, gashi a daga shi haka, eh ba su gan shi ba ko ka gan shi ya fito? To gaya wato hadisi na 41 daidai, ya ce an Ibn Abbas an Nabi sallallahu alaihi wa sallam qal innakum satakhtalifuna min ba'di fama ja'akum anni fa'riduhu ala kitabillahi fama wafaqahu fa'anni wama khalafahu falaysa anni. Ku ji abin da hadisin ya ce. Aka ce an Ibn Abbas, daga Ibn Abbas, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga annabi, qal, aka ce annabi ya ce innakum, lalle ku, satakhtalifuna min ba'di, bayana za ku ta samun saɓani. Yace to fa ma ja'akum anni, duk abin da ya zo muku aka ce daga wuri na yake, fa'riduhu ala kitabillahi, to ku auna shi da littafin Allah alqur'ani. Yace fa ma wafaqahu, duk abin da ya daidai da alqur'ani, fa anni, to da gaske ne ni ne na faɗi. Wa ma khalafahu, duk abin da ya saba ma alqur'ani, fa laysa anni, to wannan ba daga wuri na yake ba. Wai sai suka ce wannan hadisin ƙarya ne, ba ingantacce ba ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A duniya akwai hadisin da ya kamata a inganta kamar wannan?
Gaskiya ne.
Duniya.
Ƙwarai ku.
Ai kun kuru da Allah sa kun inganta wannan hadisi, habba ya za a ce ba za a yi, ban shiga layin masu aiki da hadisi ba. Shi wacce hadisin cewa yayi wannan duk abin da aka kawo a auna shi da Qur'ani, in yayi daidai da Qur'ani to da gaske ne ni na faɗi, aka ce in ji annabi. Yace kuma in bai yi daidai da Qur'ani ba, ya ce to ba daga wurina ba ne. Wai a rasa abin da za a karanta sai wannan hadisin. Ka san dalili? Ai in suka gaskata wannan hadisin, ya za su yi da hadisan da suka ce ya annabi na wuta? Ai kaga sun yi banban da Qur'ani.
Sun yi.
Dole mu ai fatali da su.
Ƙwarai kuwa.
Hadisan nan na ta'addanci dole a yi fatali da su. Su kwarkwatan nan dole a zo a auna da Qur'ani a gaba babu.
Ƙwarai kuwa.
Ko ba haka ba ne?
Haka yake.
Saboda haka kenan yanzu wannan na gaya maka dan kaga hadisi yayi lafazi mai kyau, ba shi ya nuna maka wai wannan hadisi ingantacce ne wurin malaman ba. Su wurin su kawai sai hadisin da yayi musu. Yanzu ga man aibin wannan hadisin da Allah.
Allah ba da babu aibu ko alama.
Eh?
Babu.
Amma sun ce ƙarya ne ai. Bismillah.